'Yan Nijar, gaba dai gaba dai, mu ci gaba da addu'a. Addu'a takobin mummuni, kuma addu'a muna ta karɓuwa. Kun sani 'yan Nijar, shekaran jiya ma'aikatan Bankin Duniya wanda ake ce ma Banque Mondiale sun zaka su sasanta da Nijar domin a yi aiki tare da su, domin sun ce Nijar tana cika ƙa'idodi duk yadda ya kamata a cikin duniya, don haka suke kwaɗayin su yi aiki da Nijar. Inda mai girma mai daraja Ali Muhammad Lamine Zeine, Premier Ministre, chef du gouvernement kuma ministre de l'économie, ya yi musu magana ce a nan kuma zan gai gaskiya a kanku. Lokacin da aka sa muna takunkumi, kun yi ruwa da tsaki na ku ba da, ku ne kuka zama baterin ƙin a ƙara muna harakokin sanction, embargon da an ka sa muna kan tattalin arzikinmu, har kuka tai kuka jaye ku, kuka yi gudu kuka bar Nijar. To, yanzu kun zaka kuma Nijar nan da kun ka sani ta yanzu ba ta dace ba. Za mu aza muku sharuɗan da za mu yi aiki ta da ku, saboda ƙasanmu ce yanzu a gaba gare mu. Za mu aza muku sharuɗa na wanda domin ci gaban ƙasarmu ta Nijar. Idan ba ku bi wannan sharuɗa ba, ba za mu yi aiki da ku ba. Wanda duk ɗan Nijar ya kamata ya ji daɗin wannan magana. Saboda Banque Mondiale ƙin nan su suke cutar Afirka, su kamo kuɗaɗai da sunan ramce bisa takarda, ba ba kuɗin ake ba, kuɗin ku ne kuma sai a ramto muku. To yanzu Nijar duk wani wanda zai zauwa mu yi abin nan da shi, zamantakewa da shi, dole sai an yi ba ni gishiri in ba ka manda, in ji Premier Ministre, chef du gouvernement. Wanda wannan ya ƙayatar da mu, mun ji daɗi sosai. Mun ji daɗi zaman mu na 'yan Nijar. Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka Nijar da 'yan Nijar baki ɗaya. Inda ya rairaye musu aya da tsakkuwa, ya ce musu, ai ku kuka yi gudu kuka bar ƙasar Nijar. Sannan 'yan uwana 'yan Nijar, wajen harkar tattalin arziki, an ce Nijar ita ce yanzu take ƙara haɓaka tattalin arziki duka cikin Afirka, wanda kuma shi ma mun ji daɗin shi sosai, wanda duk ɗan Nijar ya kamata ya ji daɗin wannan labari mai daɗi. 'Yan uwana, Nijar ƙin nan fa Allah ne a tare da mu, kuma mu ci gaba da addu'a. Addu'a takobin mummuni ce. Sannan mu cire hasada, mu cire ɓangaranci, mu cire cewa wa'ancan mutanen kaza ne, mu cire wancan mutanen kaza na, a'a, duka mu taho a yi réconciliation nationale, a yi haɗin kai, a ba da hannu domin a ceto ƙasar Nijar daga halin da 'yan siyasa da Turawa suka haɗa ta. 'Yan uwana, ku watsa wannan bidiyo maximum ya zo ko ina domin 'yan uwana 'yan Nijar su ƙayatu da wannan labari mai daɗi. Ina mana fata alkhairi. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya ɗauka Nijar da 'yan Nijar baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, 'yan uwana Nigérian. La bonne nouvelle. 'Yan uwana 'yan Nijar, ku buɗe kunnuwanku, ku saurara ku ji. CoLDEF ta yi nasara, cewa da shugaban CoLDEF Abdulwahid Jibo, ya ce sun yi nasarar samun miliyar 15 da miliyan 744 da jika 252 da tamma 11, wanda CoLDEF ta yi nasara samu na harkokin almundahana da wasa da dukiyar ƙasa wanda an ka yi mulkin da ya shuɗe. Wanda sun ka ce sun samu cikin wanda a gare su kuɗi liquide wanda sun kai encaissé, wanda a cikin caisse, wanda sun ka amso suna miliyar 12 da miliyon 38 da jika 839 da 160 ba tamma guda, wanda su ne an kayo NKC, wanda su suna ga hannu. Waɗanda ake nan ga bisa ga su shigo hannu su ma suna 3 milliards 700 millions, 705 millions 412 mille 212 francs. Kenan wanda a bisa hayya suna miliyar 3 da miliyon 705 da jika 400 da jika 12 da dala 42 da tamma 2 suna adda saura, su suna bisa hayya. Wanda wannan mun ji daɗi zaman mu na 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar. To, ina masu magana Kwaldef ba ta aiki? Kwaldef ta fara aiki. Kiran mu ga Kwaldef, kiran mu ga shugaban ƙasa, wannan kuɗi a sa su bisa ga harakokin da za su ci da ƙasa ta yi gaba. Harakokin da 'yan ƙasa 'yan Nijar za su jin daɗi, domin mu muna nan na dan mu ga Nijar ta tahi tsaye. 'Yan uwana 'yan Nijar, ku watsa wannan bidiyo ya shiga ko'ina domin mu san abubuwan da muke ciki, kuma mu san abubuwan da ƙasarmu take ciki. 'Yan uwana, ina muna fata alkhairi. Allah ya ɗaukaka Nijar da 'yan Nijar baki ɗaya. Allah ya kare ƙasarmu Nijar daga shirin masu shirin. Amin summa amin. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da cikin wata 3 Kwaldef ta fara wannan bincike kuma ta samu wannan kuɗaiɗayi miliyar 15. Miliyar 15. Bari in yi muku da Hausa, miliyon 15,000 da miliyon 744 da jika 252 da sifili da tamma 12 da tamma 11. Yan uwana, ku watsa wannan labaru ya zo ko ina cikin Nijar domin mu yi alfahari ƙasar mu gaba dai gaba dai. Zan zo muku kuma da labari na ci gaban da Nijar ta samu. Alhamdulillah, mun ji daɗi. Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin sun.
Wallahi yau Laraba ba su san mu, dole ne, saboda in sun fito ne suna kashe mu kawai, duniya za ta yi ta a kansu. Kuma yau da Larabawa suka yi makamman nukiliya irin na Turawa, da duk ƙasar baƙi sai sun zo sun murƙushe ku, sun wulaƙantar da matan ku, sun bi sun kashe. Magana ta zahirin gaskiya ita ce, wallahi ba a saran ba ne, amma ya kamata shugabannin Nijar ku ka ƙarshen takaddamar 'yan leburar da ke tahiya Alger, Libya. In ta gagara, dan Allah ku kwashe 'yan Nijar duka waɗanda suke Algeria a maida su gida a haƙura. Saƙon da zan tura kenan. Kuma wani ya mun sako cewa in yi magana akan 'yan kaso da suke rihe duka a Libya, yi magana. Wannan ai sun sani, shi ambassador ya sani, ba ɓoyen abu ba ne dama, an san wannan dama. Manya ne suka ƙi tono kan gurin.